Rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A wancan mako da ya wuce mun yi shimfiɗa akan sira ta Annabi alaihi salatu wassalam da nasabarsa da kuma haihuwarsa har izuwa lokacin da ya je Madina. Don yi alkawari a haɗuwa ta gaba da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za ku mu dawo mu ɗan ba abin daki-daki a dunkule. To yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana ne akan saƙo na Annabi alaihi salatu bi'isa, aiko shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To a kansa muke so mu tattauna. Aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'anar wannan shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sannan manzo ne. To wannan matsayi na annabta ba matsayi ne na wasa ba, matsayi ne babba, muƙami ne babba wanda babu irinsa. Nan haka malamai suke cewa ita annabta lam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khairi ala Aqaba bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jallallahu wahibul minan. Ita annabta ba abu ne da ake tsoro wurinsa ba, mutum ya tashi tsaye ta ibada ya zama annabi. Sai ce falala ce ta Allah, tiran gini tiran zane yake zaɓar mutum ya bashi wannan falala. Mutum kowane irin aikin alheri zai ko ya kai tsororuwa da ta ƙure wajen ibada ba zai zama annabi ba sai in Allah ya zaɓe shi tun azal. To shi Annabi alaihi salamu banda annabtar, to kuma shi khatimun nabiyina ne, shine cikamakin annabawa. Sannan dukkanin annabawa alaihi salatu wassalamu a iya al'ummarsu ake aiko su. Shi ko alaihi salamu an aiko shi ne ga duniya ga baki ɗaya. Sannan an aiko shi ne rahmatan lil alamina, rahama ce ga alam gaba ɗaya. Saboda haka nasa saƙon wani abu ne na musamman. Ba a aiko shi ba sai lokacin da Allah ya raina hankalin ɗan adam ya nuna. Da lokacin da hankali na ɗanye-ɗanye ba za a aiko Annabi alaihi salam, sai da hankali ya nuna zai iya karɓa. Sannan kuma duniya tana tsintsinke da, amma lokacin da ya zo alaihi salamu duniya ta kusan dunkulewa, kusan kowace nahiya ta san ‘yar uwarta. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan saƙon mai girma mai daraja ba za a bar shi haka kurum ba. Saboda haka abin da za mu yi magana na farko, irin tanadin da Allah ya yi wa Annabi, sai tanadarsa da yi domin karɓar wannan babban matsayi, sai da aka tanade shi alaihi salatu wassalam. Sannan bayan an tanade shi alaihi salamu, to ita kuma duniya da za ta karɓi saƙon ita ma, saboda saƙo ne na musamman, ita ma duniya sai da aka yi mata tanadin da zai mata sauƙin karɓa. To wa'annan su za mu tattauna a yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi alaihi salatu wassalamu tanadin da Allah ya yi masa na farko shine sumul akhlaq, ya ba shi ɗabi'u kyawawa manya-manya. Shi kuwa aka ce ɗabi'a mai kyau, abin da ake nufi shine a samu daidaito, balance na ɗabi'ar ɗan adam. Wato ita zuciya ko nafsu ta mutum tana da motsi haka, tana kaɗawa, ko ta jirga dama ko ta jirga hagu, amma ba dai ta tsaya guri ɗaya ba. To wanda aka yi sa'a ta tsaya guri ɗaya, to shine mai sumul akhlaq, ɗabi'unsa masu kyau ne. Misali, a samu rashin haƙuri, kaga ta jirga guri ɗaya, ko a sami wato a sami abin da ya wuce ƙa'ida, abin da ya kamata mutum ya mai da hankali ya lura kawai sai ya watsar da shi, shi kuma sunansa sakaci. Amma abin ya zo tsakiya, to shi ake buƙata. Haka kyauta, kar a zama mai rowa, kar a zama mai almubazzaranci.
Duk dai abin da za a yi ya zama na a tsakiya abin ike, bai jirga dama ba ya wuce gona da iri, bai kuma jirga hagu ba ya zama sakaci. To Annabi alaihi Allah ya bashi wannan razana, yana da hankali sosai alaihi salatu wassalamu da nutsuwa, wanda masana sukan faɗa cewa idan ya zo ya tadda fitila a ci balbal an kunna ta, zai iya wuce dama ba za ta kaɗa ba saboda tsananin nutsuwarsa. Mawaƙa su ne masa kirari cewa ƙurun wadda ɗauda minhu sukunahu, mai nutsuwa ne wanda dutse kafaffe kamar dutsen Uhudu, kamar dutsen Santolo, kamar dutsen Kwatarkwashi, irin wa'annan su kansu buri suke samu nutsuwa irin ta Annabi alaihi tsaya cik, saboda bai taɓa kaɗuwa ba tun da yake alaihi salam, ko cikin daɗi ko cikin wahala ko tashin hankali. To Allah ya bashi wannan sumuwul akhlaq. Sannan akwai kyauta da yake da ita alaihi salam. Sannan akwai kuma ƙana'a. Tun yana tasowa idan an haɗu da ƙananan yara an zo cin abinci za su yi wa wasu, shi ba zai ba. In ya samu ya cin, bai samu kawai sai ya haƙura. Sannan akwai alƙawari. An ce yana ta rayuwarsa ta tasowa, akwai lokacin da suka je da shi da wata baiwa suna yin kiwo, sai suka yi alƙawari za su yi kiwo a Ajiyad a nan cikin garin Makka. To da suka tashi da safe sai riga ta zuwa, sai ya hana dabbobin nasa shiga gaba ɗaya, ya tsare su har sai da ta zo. Ta ce, ya ka riga ni zuwa? Eh. Me yasa baka fara bai? Ce alƙawari muke za mu fara da ke. To Allah ya tanadi Annabi alaihi salamu a wannan ta hanyar sumul akhlaq, wanda duk wanda aka ce masa wannan annabi ne to ba zai ja ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala da ya bashi shaida a cikin suratul Fatihi, wa kafa billahi shahidan, sai ce Muhammadur Rasulullah sallam. Masana suka ce Allah ya faɗi haka ne don ya gaya wa duniya duk wanda ya ji cewa Muhammadu aka zaɓa manzon Allah ne sallama, zai yi da cewa an zaɓi wanda ya dace saboda wayannan halaye nasa alaihi salatu wassalam. Da lokacin da ya buɗe Maka alaihi salamu, akwai Suhailu ɗan Amr wanda ya ta yin tsinin baki a Hudaybiya, ya hana duk abin da za a yi na ci gaba. Annabi sama ya haƙuri. Ranar fitowa Maka ya shiga gida ya ɓuya. Ɗansa Abdullahi ya zo ya samu Annabi alaihi salam ya ce ga mahaifina yana tattara inasa inasa zai fita ta rariya. Sai ce irinsa ba mai jahiltar musulunci ba ne, ku ce ya zo. Amma in ya taho ban yadda ne daga kai ya kalle shi ba balle a harare shi. Da ya zo aka ja ga masa ga abin da Annabi alaihi salam ya faɗa, sai ce huwa barran sagiran wa kabira. Shi mutumin kirki ne yana ƙarami, kuma mutumin kirki ne yana ya girma ya zama irin wannan mukami nasa haka. To waɗannan su ne sumul akhlaq wanda Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya zuba shi a kai ya haɗa shi da wannan, har ta kai al'ummarsa suna kiransa as-sadiqul aminu alaihi salamu. Duk wani abin rikice shi suke sawa a gaba ya warware musu sallallahu alaihi wasallam. To abu na biyu da Allah ya tanadi Annabi alaihi salamu saboda wannan risala tasa da zai ɗauka shine nasaba mai daraja. Ya fito daga gidan daraja, gida mai alfarma, gida da ya gaji girma, gida da ya gaji alheri, wanda duk wanda aka ce wani daga guri kaza ya fito ba wanda yake da ja akan wannan, ko ya ɗauka wulakantacce ne ko ya ɗauka bai gaji girma ba. To wannan yana cin abu na biyu. Abu na uku shine shakku sadri, tsaga ƙirjinsa da aka yi lokacin yana wajen zi'irahu, ita mai masa reno ko mai shayar da shi na Halimatu Sadiya radiyallahu anha, wanda aka tsaga ƙirjinsa aka fito da abin da yake ciki, ya faɗi abin da ya faɗa aka mayar aka haɗa. To an yi masa wannan tsaga ƙirjin ɗaya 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 ya kai sau biyar, kowane yana da ma'anarsa kuma. To wannan yana cikin tanadi da Allah ya yi masa alaihi salatu wassalamu na cewa annabi ne. Sannan daga cikin tanadin da Allah ya yi masa alaihi salatu wassalamu shine isma. Allah ya ba shi kariya min danasil jahiliya, dukkan wata dauɗa da wani abu na zamanin jahiliya Allah ya tsarkake shi. Annabi alaihi bai taɓa sujada ga gunki ba, bai taɓa halartar bikin girmama gunki ba, bai taɓa yanka ga gunki ba, ko bai taɓa ganin girmansa ba. Ko lokacin da suka yi tafiya da baffansa Abu Ɗalib, lokacin da aka je aka ce aka yi ba da albishir cewa shi zai zama annabi, sai ya nusar da shi akan to ya girmama Hubalu, Shi wannan rahibu ɗin sai ya jarraba shi da wannan, sai ce a duniya ba abin da nake ƙi irin su. To Allah ya jarrabe, Allah ya masa isma, ya kare shi daga wannan. Sannan miyagun ɗabi'u da al'adu kamar su alfashar zina, irin su ƙarya, su cin amana, Allah ya kare shi alaihi salatu wassalamu, baya waɗannan. To wayannan isma isamu daga Ubangiji subhanahu wata'ala ga dukkan wani abu wanda idan mutum ya yi za su tauye shi gaba. In ya zo ya ce kaza, za a iya sukansa da wannan abun, a ce yaushe kuma mugun aiki ya riga ya shiga gaba. To bai taɓa yin wannan ba alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin abin da Allah tanade shi akwai halwa. Lokacin da ya samu kamar shekara 38 alaihi salatu wassalamu, to sai ya fara yankewa daga cikin mutane, yake zuwa wani kogo da ake kiransa Garu Hira, a wani dutse da ake kiransa Jabalun Nur a Makka. Wuri ne mai tsawon gaske, nan yake shiga ya zauna, ya daɗe wata guda, ya kwana 40, sannan kuma ya sauko ya dawo. To wannan abin da ya dinga yi alaihi salatu wassalamu sai ta nuna cewa ba ruwansa da abin da ya shafi rayuwar mutane na wannan lokacin, abubuwan da suke ta yi marasa kyau ba shi ba su, sannan duniya ba ta gabansa alaihi salatu wassalam. Ya zauna yana wannan halwa tasa alaihi salatu wassalamu. To da aka yi wannan sai kuma Ubangiji ya tadribinsa, ya tsima shi, aka yi masa tsari wanda zai iya karɓar abu, sanda zai karɓi saƙo daga mala'ika. To akwai buƙatar yi masa shiri da tanadi wanda zai saba. Domin idan za a yi mu'amala da mutum da mala'ika, to abu ɗaya ne, ɗayan biyu ne. Ko mala'ikan ya juye ya ɗauki ɗabi'a irin ta mutum, to sai a yi mu'amalar. Ko kuma shi mutum ɗin ya juye ya ɗauki ɗabi'a irin ta annabi, ta mala'ikan, to sannan abin da ake so zai yiwu sai ya yiwu. To Annabi alaihi salam zai karɓi saƙo daga mala'ika, abu ne wanda yake mai nauyi. Saboda haka sai an yi masa tanadi, an masa shiri akan wannan. To shirin da Allah ya yi masa subhanahu wa ta'ala alaihi salatu wassalamu shine sai ya buɗe masa kunne yake jin maganganun sauran halittu. In ya taho zai wuce, zai ji dutse ya ce da shi assalamu alaika. In ya zo zai wuce wajen wata itaciya, zai ji ta ce assalamu alaika. Tana ta gaishe shi yana jin wannan. To daga wannan ya fara sabuwa da abubuwa wanda suke baƙi alaihi salatu wassalamu. To sai kuma aka taka mataki na ƙarshe daga shi sai wahayi, shine ar-ru'ya saliha, yin mafarki na gari. Da ya tashi yanzun nan zai mafarki, in yayi kamar huɗu alfijir haka abin zai tabbata. To ana cikin wannan shine a cikin wato an masa wannan shiri ɓangarensa kenan alaihi salamu. To sai kuma mutane, wani irin shiri aka yi wa duniya akan ta karɓi saƙon? Abu na farko shine rikicewar da ta yi. Kowa ya waye gari yana bundin-bundin yana neman wa zai cece shi. Ta hanyar zaman tare ya riga ya rikice ya ɓaci. Sai ɗaya a wurin matar ubansa. Ya mace da ƙarfin tsiya za a ƙwace ta. In an gama abin da ake so ta a kashe ta. In an haifi ya mace, mutum aka yi masa albishir, me aka haifa? Aka ce masa ya mace. Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Sai turɓana fuska zama turɓin, yana cikin baƙin ciki. Sai ce ai musikuhu ala hunin. Yanzu ya riƙe ya mace cikin wulakanci a ce shine haifi ya mace. Amma ya dusuhu fi turab. Ko je binne ta kawai a ƙasa ya kashe ta. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. To haka suke yi. In an haifi ya mace sai a je a haƙa rami kawai sai a binne ta. In wacce ta girma ce aka gama biyan buƙatar ta a kashe ta. Sannan a gwaggwabje ta. An ga dama a je a kai hari a kasuwa a ƙwace kayayyakin mutane, a kwashe 'ya'yansu da matansu, ko cikin gari ne an mai da su bayi. To lokacin ya zama haka. Shan giya shine ya zama ruwan dare. Kowa ka taɓa yaban giya yake. Duk mawaƙan sun tashi sai sun fara yaban giya, sannan za su shiga waƙoƙin da suke so za su yi. Sannan zaman kara zube shi ma ya shigo. Aƙida ta zama wato gurɓatacciya. Mutum ne zai zo ya tatsi nono, madara ta taguwarsa, ita zai ɗiba ya kwaɓa ƙasa, kuma ya butun butumi ya kwanta yana gaishe shi, wai yana roƙon buƙata, ko shi ya yi shi a wannan. To a lokacin masu hankali sai suka dinga ganin wannan abun bai kamata a ce An ci gaba da tafiya kamar haka ba, irin su Amr dan Abasata suka fara cewa bautawa wa 'yan awa barkatai, a zuwa dinga yanka mushe ana ajiyewa a gidan Ka'aba, ana kewa ɗakin Ka'aba tsirara, wannan abu ne mai kyau ba. To duniya ta ƙagara, ta maƙara da rashin jin daɗi, ga kuma wahayi ya yanke, annabta ta yanke, an samu fatara. Domin tsakanin Annabi alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam haihuwar ma shekara 571 a tsakani, wanda Hassan radiyallahu anhu yana cewa nabiyun atana ba'da yasin wa fataratin minar rusuli wal absani fil ardi ubadu ubadu. Annabi ne da ya zo mana bayan lokaci ya yi tsawo, kuma duniya ta ɗeba ƙauna ma ba za a sake samun mai gyara ba, kuma duniya ta wayi gari gunki take bauta da son zuciya, zalunci ya mamaye duniya, rashin ƙaunar juna ta mamaye duniya, sannan rashin rahama ya mamaye duniya. To ana cikin wannan, wannan shine tanadi na ɗaya da Allah yi wa duniya yanda za ta karɓi wannan saƙo wanda yake gagarumi. Tanadi na biyu shine annabawa alaihi salatu wassalamu da littafansu sun yi albishir cewa zai zo. Abu na farko, shi kansa subhanahu ta'ala sai da ya tanadin zuwan annabi alaihi akan dukkanin annabawa alaihi salatu wassalam. Aya ta 81 cikin suratu Ali Imran, Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna aqarartum wa akhadtum ala zalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Duk annabin da za a aiko sai Allah ya ɗauki alkawari da shi cewa in kana raye annabin ƙarshen zamani izo wanda zai gaskata abin da ka zo da shi, za ka yadda ka bi shi kuma za ka taimake shi. Sai sun yadda, sun ce za su yadda za su bi shi, za su taimake shi. Sai Allah ce to ka shaida kuma ni ma shaida ne. To sannan aiko annabi daga cikin annaba alaihi salam. Wannan shine tanadi da Allah ya fara yi. Na biyu, addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salamu, wanda sun san ya roƙa wa Maka, rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma innaka antal azizul Hakim. Ya roƙi Allah birnin Makka da ya zo ya aje iyalinsa, Allah ya aiko musu annabi wanda zai zama yana karanta musu ayoyin Ubangiji, yana koyar da su hikima. Ubangiji azizu ne, hakimu ne. To wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam ba za ta faɗi ba. Lokacin da annabi ya zo daga nan ya ce shi annabi ne, to zai wa mutane sauƙin karɓa. To sannan Annabi Isa alaihi salamu shi ma ya yi albishir, inda Ubangiji yake faɗa cewa Annabi Isa yana cewa bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ya ku bani Isra'ila, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ina gaskata duk abin da ya gabace ni na Attaura, sannan ina muku albishir da annabi manzo zai zo a bayana, sunansa Ahmadu. To wannan ita ce shine shimfiɗa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara duniya da za ta saurin karɓar wannan saƙo wanda yake mai daraja. To sannan sai albishir da aka dinga samu daga malaman Yahudu da Nasara. Buhaira ko Bahira shine rahibi fada na Busra. Lokacin da aka tafi da Annabi alaihi salam da shekara 12, da ya gan shi yawa baffansa tambayoyi, dan wane ne, duk ya gaya masa. Sai ya ce kai ka haife shi? Sai ce ba ni na haife shi. Sai na da ko da na ji. Ya ce ai mahaifinsa ya rasu tun yana ciki. To ya masa tambayoyi, sai ce to mai da shi gida saboda Yahudu da Rum kar su cuce shi, domin wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda haka suka da shi gida. Bayan ya tafi kasuwanci, Nana na Khadija radiyallahu anha da Maisara sun haɗu da wani rahibin sunansa Nastura. Shi ma da ya duba ya gan shi ya masa tambayoyi, sai ce wannan shine annabin ƙarshen zamani. To sannan kuma sai wanda yake fada na Amuriya, wanda ya haɗu da Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Salman al-Farisi mutum ne ya daina bautar wuta, yana ta son ya samu gaskiya. Ya je haɗu da wannan mutum, ya bi shi a kan mazauninsa na fada, ya bi Allah. Sai kuma wancan in ajalinsa ya zo, sai ce masa to ina kake so na je? Sai ce je ka gurin wani. Sai ya tafi. In ya je ya gama rayuwarsa, wancan zai rasu, ya ce ina za ka tura ni? Sai ce je ka gurin wani. To Allah ya masa tsawon rai, domin lokacin da ya haɗu da Annabi alaihi salam ma ya haura shekara 120.
Ya daɗe yana haɗuwa da mutane sai samu da ajali, sai kuma su gaya masa. To har da ya je Amuriya, to a nan ne da wannan rahibin zai rasu, ya ce ina za ka gance daga yau a kaina babu sauran wanda yake kan daidai, sai dai zan gaya maka akwai annabin ƙarshen zamani zai bayyana, zai fita hijira ya koma garin da yake da harratani. Wato duk wanda zai Madina ya san akwai harra, wa'yansu duwatsu ma kamar girman kan mutum baƙaƙe kamar an soya su. To tana da wannan ta fuska biyu. Sannan garin yana da dabinai, kuma zan baka siffofinsa. Na farko baya cin sadaka. Abu na biyu, in ka bashi hadiya kyauta yana ci. Sannan a tsakanin kafaɗinsa dama da hagu akwai tambari na annabta. In kana neman gaskiya sai dai ka je na. Wanda shine Salmanu radiyallahu anhu ɗin ya taho yana zuwa Wadil Qura suka sai da shi, suka kwashe dabbobin kawai a mai da shi bawa. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo lokacin da wani Bayahudan Madina ya siye shi, yana zuwa sai ya ga Madina ce. To da ya ga Madina ce ya haƙura ya zauna. Ana sauraro, ina sauraro, ran nan yana kan dabino yana aiki, sai ji wasu za su wuce suna cewa ai an ce annabin ƙarshen zamani ne ya zo yana nan a Quba. Sai sauko da sauri. Me ake? Suka zabga masa mari, kana bawa ina ruwanka da zancen annabi? Ya haƙura. Da ya gama shirye-shiryensa shine ya ɗauki dabino sanayya, sai je tadda Annabi alaihi salamu a Bustanil Mustazal, sai tadda Annabi alaihi salamu a gurin a zaune da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai ce na ji labarin an ce matafiya ne baƙi kuka zo, shine na zo ne muku sanu da zuwa, amma ga wannan ɗan dabinon sadaka ce. Sai ga Annabi sai maza ya ɗauki hannunsa, sai ya godiya ga Allah, ce to alama ɗaya ta zo. Da aka kwana gari ya waye sai sake zuwa, sai kai dabino, sai ce wannan gashi hadiya ce. Sai ji Annabi alaihi ya sa hannu ya ɗauka, ce bismillah, sai sa a baki, ya ce saura ɗaya mai wuyar gani. To ita ce wanda ya je baki a ana jana'iza, Annabi alaihi salam ya gaishe addu'a ce ko kana so ka gani ne? To shine a lokacin ya buɗe masa sai ya gani. To wannan tanadin duniya aka yi yanda karɓar saƙon zai yi sauƙi. To haka aka samu su ma Yahudawa malamansu su ma sun yi ta yin irin wannan. Akwai Sallamu daga cikin sabon Annabi alaihi salamu wanda ya je Badar, ya ce yana yaro a maƙotansa akwai Banu Abdul Ahashal, suna da Yahudawa daga cikin Banu Abdul Ahashal mutanen Madina ne. Ya ce wata ran ana zaune sai yake cewa da su lokaci fa ya yi, annabi zai bayyana ya nuna tsakanin Yaman da Makka. Ya ce wannan tsakanin wannan nahiyar a nan annabi zai bayyana, shine na ƙarshe. To suka kalle suka ce waye zai gan shi a cikinmu? Sai Sallam ya ce, sai ya nuna ne mai ƙarancin shekaru, ya ce in dai wannan ya kai girma har ya kai babban mutum to shi zai iya ganin sa, domin a daidai wani lokacin zai zo. Ya ce gashi kuma shi ya gan shi kuma ya musulunta, har yana da cikin wanda suka je yaƙin Badar radiyallahu anhum. To wannan yana cikin shiri da Allah yi wa duniya da za ta karɓi Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan malaman Yahudawa su ma sun yi nasu, Nasara sun yi nasu, to kuma sai mafarkai aka dinga yi da sarakuna suka yi ta magana. Akwai Saifu bin Ziyazani, ana ce da shi Annu'man bin Qais sunansa kenan. Ya yaƙi Habasha ya murƙushe su, ya miƙe ƙafa. To sai aka dinga zuwa masa munna. Daga cikin masu zuwa munna akwai Larabawan Makka, a cikinsu akwai Abdulmuttalibi kakan Annabi alaihi salam. Da suka je aka yi masa munna sai ya ce da su a cikinku za a sami annabi lahul imama, shine zai jagoranci, sannan ku kuma walakumu zi'ama ila yawmil qiyama, za ku zama ku ne shugabannin mutane zuwa tashin alƙiyama. Amma wannan lokacin da ake ciki lokacin sa ne. Bayan wannan ne da 'yan kwanaki aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan shi ma kakansa alaihi salamu Abdulmuttalibin ya mafarki, ya ce a nan jikin Ka'aba wajen Hijir Ismail ya ga wata bishiya ta fito, amma tsawonta ta tankare har sama, rassanta kuma sun haɗe gabar da yamma sun rufe gabaki ɗaya. Ya ce hasken da wannan bishiyar da ke da shi ya fi hasken rana sau ninki 70. To shi ma ya ta mamaki, ya ga cewa wa'yansu daga cikin Ƙuraishawa sun maƙale wa bishiyar, waɗansu kuma suna ƙoƙarin sare ta. To sai ya farka a gigice. Hakan kuma ta faru, aka aiko Annabi alaihi salamu, waɗansu suka bi shi, waɗansu kuma suka yaƙe shi sallallahu alaihi wasallam. To.
Wannan shine shiri da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa duniya don saƙon Annabi alaihi salamu ya zama yana da saurin karɓuwa. To lokacin da wannan al'amari ya gama cika, Annabi alaihi salam ya samu shekara 40. To a wannan lokacin ne a cikin goman ƙarshe ta Ramadan sai Jibril ya sauka. Ya zo da wahayi na farko shine Iqra. Sai Annabi alaihi salam ya ce ma ana bi ƙari'in, ni ba mai yin karatu ba ne. Sai sake ce, sai ya kama shi ya matse shi. Sai ce sai da na ji zafi sai ya sake ni. Sai sake ce da ni iqra, karanta. Sai na ce ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya kama ni ya matsa ni sai ya sake ni. Sai sake ce masa iqra. To a nan ne ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iya nan shine farkon wahayi. To farkon abin da musulunci ya zo da shi shine yin karatu, karanta. Amma karatun ba da burinka ba, ba don gidanku ba, ba don ƙabilarku ba, ba don garinku ba, ba don ƙasarku ba, ba don kwantinan ɗinku ba, ba don komai ba, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka allazi khalaqa, wanda ya halitta. Amma halitta ta gaba ɗaya. To kuma sai aka keɓance aka ce khalaqal insan. Wannan keɓantacciya ce don shi saƙon shi ake nufi. Sannan da ya halicci mutum ɗin min alaq, sai ce iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Nan ma koyarwa ce ta gaba ɗaya. Sannan allama al insana ma lam ya'lam, aka san da mutum abin da bai sani ba, za ga inda mutum yake. To tun daga nan abin ya bazama, ake yake ta faɗi, yake ta faɗi. Annabi alaihi salam daga jin wannan ya ga mala'ika sai ya dawo gida. Yana zuwa gida sai ya ce da ita zammilini, zammilini, lulluɓe ni, lulluɓe ni, inni akhafu ala nafsi. Sai ta ce kalla abshir, a'a ba bala'in da ya same ka, albishirinka. Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Wannan sumul akhlaq din shi ta gani ta faɗa masa. Ta ce innaka latasilur rahima, kai kana sada zumunci. Sada zumunci babbar siffa ce, babban alheri ne, kana sada zumunci. Sannan wata hamilul kalla, baka gudun nauyi, kana ɗaukan nauyin jama'a. Wata inu ala nawa'ibul haqq, duk abin da ya faru na gaskiya kana iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka taimaka buƙatar mutum ta biya. Sannan wata kusibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kuma kana ƙoƙari ka yi masa ka ba shi. Wata ƙarir daifa, kana kuma saukar baƙi kai musu 19 ta arziki. Wata sidiƙul hadisa, kuma in ka tashi magana gaskiya kake faɗa. Me wa'annan sufofin bayan da za a yi ya zama ya wulakanta, ya tozarta, wani abu na rashin jin daɗi ya same shi. To da ta yi masa wannan kuma sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal, shine wanda yake ka rubuta a Taura da Linjila da harshen Ibraniyanci. Gogaggen dattijo ne kuma ɗan baffanta ne. Ta kai shi ta ce ga ɗan ɗan uwanka abin da ya same shi, yana jin tsoro, amma ga abin da gaya masa. Sai ce to faɗa min ya aka yi. Sai ya gaya masa kaji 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 kaji. Sai ce hazan namusul lazi nazala ala Musa, wannan wahayi ne wanda ya sauka ga Annabi Musa alaihi salam, shi ya sauka gare ka. Sai ya ce laita ni fi hajaza, ina ma ina da ƙarfi na lokacin da mutanen ka za su kore ka daga wannan garin. Sai ya ce awa makhuraji yahum, yanzu su mutan Maka za su kore ni? Sai ce ba wanda zai zo da irin wannan abun face sai an yi adawa da shi. In Allah ya mun tsawon rai na kai lokacin, zan taimake ka taimako wanda ya kamata na taimaka. To sannan suka dawo, Warqatu bin Nawfal bai daɗe ba shi irasu. To ana yin wannan wahayin kuma abu ne mai wahala. In ya zo wa Annabi alaihi salam inda ka san jan sarƙa haka yake ji, duk tsananin sanyi da ake yi in wahayi ya zo sai dai a ga zuffa, sai dai a ga gumi na tsiga tar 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 daga jikinsa. Babu wata taguwa ko mun ƙarfinta ko mun girmanta ko wani irin amale da wahayi zai zo yana kai sai ta faɗi ragwab. To abu ne mai nauyi sosai. Amma lokacin mala'ikan ya zo kan zo masa da siffar mutum, Dihiyatul Kalbi, daga cikin sahabbansa akwai wani kyakkyawa Dihiyatul Kalbi, yakan zo gurinsa da wannan.
Har ya taɓa gaya wa Nana Ummu Salama, ya ce waye wannan da ya shigo ne yanzu? Sai ta ce to zai wuce Dihyatul Kalbi. Sai ce ba shi ba ne, Jibril ne. Ita ta gan shi yana zuwa masa da wannan. Akwai ran da ya zo yana magana da shi da rana a tsaka, a tsaye a cikin rana. Wani mutum Madina ya taho ya gan shi sai ya tsaya, saboda masu tarbiyya ne suna da hattara. Bai zo ya matsa, sai ce wannan waye kuma ya matsa Annabi alaihi sai bar shi a rana. Sai da ya gama ya tafi sai ya ƙarasa. Sai ce Rasulullah, wane ne ya matsanta maka? Sai ce a Jibril ne. Da ka matso da kun gaisa. Ya ce zuwa ya min wasiya akan maƙoci. Sai da na tsammaci zai zo da wahayi, Allah ya ce in maƙoci ya mutu maƙoci ya gaje shi. To wannan yana zuwa masa da wani lokacin ya zo da wannan kamar sarƙar. Sai aga kamar bacci yake alaihi salam, gumi ya dinga zuba. To sai ya zo. To farkon zuwan wannan yana da nauyi sosai. To da haka sai Allah ya yanke wahayin, shine fatratul wahayi. Sai wahayi ya ɗauki. An ce an samu kusan tsawon shekara. Mutan Makka suna ta murna, ya ce ana masa ga abu ya zo ya zama haka. Annabi alaihi salam ya shiga damuwa. In ya hau kan dutse akan wannan sai Jibril ya zo ya ce ya haƙuri, anta rasulullahi haqqun. Kai manzo Allah ne na gaskiya. Sai haƙura. Ana haka ana haka, to sannan wahayi kuma ya dawo. Wanda Ubangiji yake wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ita kanta ayar saƙo ne a cikinta. Yace wadduha, ya rantse da lokacin walaha. To kuma sai ce wal laili iza saja, shi kuma dare in yi duhu. Abin da ake so a nan a nuna shine ita walaha da lokacin hantsi, lokacin fita ne a nema. Manomi lokacin zai tafi, ɗan kasuwa zai tafi, ma'aikaci zai tafi, kowa hatta dabbobi da tsuntsaye lokacin suke fita nema. To idan kuma dare ya yi fa, to lokacin hutawa ne. To ana so a nuna Annabi alaihi salamu wannan wahayin da ya zo masa akwai wahala, akwai nauyi, sai aka janye domin a ɗanɗana masa zuma a baki ya ji daɗin wahayin. To in ya ɗauke wahayin aka samu wani lokaci, to ko ya dawo wannan daɗewar da bai samu wahayi ba za ta sa ba zai dinga jin wahalar wahayin ba saboda ƙaunarsa da yake da sha'awa da yake. To da haka aka janye masa. Sai aka nuna masa cewa in dare ya yi ai kwanta ake a huta. Kai ma an ɗauke wahayin ne don ka huta. In alfijir yake to gari ya waye sai abin ya dawo. To shine wahayin ya sake dawowa. Yana dawowa kuma sai aka ce ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, wanda ake wato rufiya da mayafi tashi kai wa'azi. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahhir wa rijsa fahjur. Sai aka ɗora shi akan wannan. To daga nan ne fa Annabi alaihi salamu kuma ya tashi tsaye. Nana Khadija radiyallahu anha ta gyaggyara gurin kwana ta komai, ya ce na daga yau babu tsayawa kuma za a yi. A lokacin da aka yi wannan babu abin da yake ba ɗan adam mamaki a ce Allah ɗaya. Aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Abun mamaki kenan. Saboda haka ya ce kuma Allah ɗaya ne. Wannan abin da ya zo da shi ya ce Allah ɗaya ne. To abu kalma ɗaya ya faɗa ya kururuta ta ce inni rasulullahi ilaikum. Ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku. To wannan gurin shi nake so in mata yar dajiya. Kalmar inni rasulullahi ilaikum, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, wato ya fitar da abin da Laraba suke kinsa huwiyya. Ya faɗi irin abin da ya danganta gare shi shine annabta. Tun daga ran da ya faɗi wannan har ran da ya gamu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala bai sauka daga wannan ba. Kuma ya gaya wa duniya cewa ni amana aka bani, ba ni da ikon da zai canja wani abu da wani, ba ni da ikon da zan ɗau na gaba in da da shi baya ko in ɗau na baya in bai da shi gaba. Ni iyakaci na amana, abin da aka ce in gabatar kawai shi nake gabatarwa. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu tun daga ranar da ya faɗi wannan har zuwa ranar da ya gamu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala bai taɓa karkacewa daga wannan manufar ba. Cewa annabtan nan da aka bani abin da take nufi shine in wayar da kanku kusan ku suwaye ku mutane. Sannan ku san cewa a ina kuke a yanzu. Sannan ku san cewa ina za ku, in kuka je ko me za ku gamu da shi. Kuma wannan abin da na zo da shi ba baƙo ba ne. Annabawa alaihi salatu wassalamu gabani na sun zo da irin wannan saƙon. To.
To wannan shine abin da Annabi alaihi salam ya yi, wanda tsarin duniya a yanzu a wajen research na duniya da bincike, ƙasashen yamma sun kusan tumbatsa sun sakandanta. Idan an zo rubuta tarihi ko sira, ana cewa wanda yake ƙwararre a harkar tarihi yana da ikon da zai dinga tsoma son zuciyarsa a ciki. Idan mutum ya yi abu guda ɗaya a tarihi, yana da damar da zai ƙara masa ɗaya na ƙarya. Idan ya yi wani abu bai yi ba guda ɗaya, sai iya ƙara masa na biyu, ya ce bai yi ba. Yana da ikon da zai tsoma ra'ayin siyasa a ciki. Yana da ikon da zai tsoma ra'ayin addini a ciki. Yana da ikon da zai tsoma ra'ayin tattalin arziki a ciki. To duk abin da ya ga dama, tunaninsa na ƙashin kansa da abin da ya fahimta duk zai iya shigarwa, kuma ya liƙa wa wanda yake magana a kansa, kuma duniya ta hau kai ta zauna. To wannan mazhabar ta rubuta sira ba ta da kyau, ba a yadda da ita saboda son zuciya yana shiga. Sannan kuma in sun ɗau Annabi alaihi salatu wassalamu, sukan ɗauke shi ne a mazaunin mutumin kirki kawai. Shi ko ita ko sira ta Annabi alaihi salamu gora ce, yana da kifi biyu. Akwai ɗabi'arsa ta mutum ta kirki wanda yake da mutumin kirki da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ɗaya kifin kuma annabta ce, domin yana da abu guda huɗu. Akwai nubuwa da Allah ya bashi annabta, akwai risala, akwai istifahi, akwai takarimi. To amma su ƙasashen yamma ba sa son wannan ɓangaren. Za su ɗauko annabi ne alaihi akan mutumin kirki kaɗai. Saboda haka ba za su ɗauko cewa shi annabi ba ne, shi manzo ne ba, kuma shi Mustafa ne, Allah ya zaɓe shi, sannan mukarramun, Allah ya girmama shi. To sai a aje wannan gefen, ba a ɗauko ta a yi magana. Saboda haka duk wanda zai magana akan Annabi alaihi salam, dole sai ka ɗauko wannan huwiyar wanda da zamanance ake ce da shi identity, da shi ya bayyana kansa. Lokacin da je Hunaini ma haka ya ce, a nan nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya, ni dan Abdul Muttalib ne ni. To wannan kuma abin da yake ciki na dafi, in ka ɗau Annabi alaihi a mazaunin mutumin kirki ka cire annabtar, to an zare wa al'ummarsa manufa kenan. Amma idan an ɗauke shi a mutumin kirki salihi mai kyawun ɗabi'un da ba taɓa gani ba, kuma annabi ne mursali, akwai saƙo irin na sauran annabawa alaihi salamu, a sai ta ɗan adam ya tsaya da ƙawahuwansa, ya fahimci kansa, ya tafi da ƙawahuwa ba da ka ba, ya gana ina yake tafiya, sannan ya gane ina za shi, in ya je ko me zai gamo da shi. Ma'anar wannan saƙon ya hau kan al'ummarsa, kowa sai ya isar. Amma aka cire wannan, shi kenan ba wanda zai ji wannan a ransa. Saboda haka nake fatan mu lura da irin wa'annan dafi da suke shigowa a abubuwa irin na zamani. To daga wannan Annabi alaihi salatu wassalamu sai ci gaba da kira kuma a asirce, yana faɗa. Nana Khadija radiyallahu anha ita ce farkon mutum a duniya da ta karɓi musulunci ta ba da gaskiya. Sannan a mazaje magidanta, ‘ya'yaye ba bayi ba, shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi ya karɓi musulunci. Sannan a cikin ƙananan yara masu ƙarancin shekaru, sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ya karɓi musulunci. A cikin bararru kuma Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu shi ya karɓi musulunci, dan bararre ne na Annabi alaihi salatu wassalam. To daga nan su Lubabatu ita ma ta karɓa. To Annabi alaihi sai ci gaba da kira a asirce, yana kira a asirce, yana kira a asirce, yana kira a asirce, yana kira a asirce. Shi ma aka samu dogon lokaci. To sai Ubangiji ce da shi, wa anzir ashirataka al-aqrabina, kiran wato danginka na kusa. To shine ya tara dangin nasa na kusa, ya ce da su, da zan ce muku a bayan dutsen nan akwai mahara za su kawo wa maka hari, za ku yadda da ni? Sai suka ce za mu yadda da kai, mu taɓa jarraba ka da faɗar sarefa ba, ka faɗi magana da ba haka take ba. Sai ce to ni Allah ya aiko ni gare ku in muku gargaɗi ga wata azaba wacce tana nan bata zo bata wuce ba. To shine Abu Lahab ya ce da shi, alhaza jama'atana, dan wannan ka tara mu. Shine sai ya gaya masa bakar magana wanda Allah ya saukar da suratul Masadi a saboda wannan. To Annabi alaihi salam ya ci gaba, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ana yi kira. To wani lokacin a kiransa wurin walima yakan je ta dangi, to kuma ba zai sai ya shigar da musulunci. Akwai lokacin da ya je gidan Ibn Abi Mu'ayt, ya shirya liyafa, da ya je aka kawo abinci sai ce ni ba zan ci ba.
Sai wanda ya shirya liyafa ya musulunta. Sai Ibn Abi Mu'ayt ya ce, mutum irinka wanda ya sami irin wannan abun, mai girman mutum wanda ba taɓa ganin ɗabi'u marasa kyau tare da shi ba, ka zo gida na ka ƙi cin abinci, ni na ji kunya. To ya ake musulunta? To shine sai ya gaya masa, sai ya musulunta. Sai aka je a gaya Abu Jahal, aka ce babban amininsa ya musulunta. Abu Jahal ya ɗaura fuska, ya zo ya turɓune fuska, ya ce ba shi ba shi. Hankalinsa ya tashi, ya buga ya buga ya ƙi sauraron sa. Sai ce in ka ga na yadda da kai, to sai dai a sa shi a gaba su je su yi abu guda ɗaya. Ce menene? Ya ce sai ka je ka ya je ya mayar masa da addininsa, ya kuma yi kaki ya tofa Annabi alaihi salam a fuska. To dole sai da suka je suka yi wannan. Shi ne wanda Ubangiji yake cewa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, in kiyama ta tashi azzalimi zai ciji yatsa ya ce ina ma ban taɓa riƙon wane masoyi ba, ina ma garinmu da nasu ba mu taɓa sanin juna ba. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani, ya ɓadda ni bayan shari'a ta zo min, ya sauke da ni. Haka za su dawwama a wuta. Haka Annabi alaihi salam ya yi haƙuri da wannan. Sannan ya sake tara su Banu Hashim ɗin aka zauna, sai ya ce musu waye zai taimake ni a isar da wannan saƙon? Sai na Ali yana ƙarami, sai ya tashi ya ce ana aunin laka ya Rasulallah. Sai izgile ta tuwa tunda ga wanda ga mai taimakon ka ya zo ya ce zai taimake ka, ai shikenan, ba ma ka buƙatar wani taimako. Annabi sai riƙe sai na Ali da kyau, kuma ya karɓe shi a gidansa ya riƙe shi alayhi salam har girma, kuma ya aura masa yarsa radiyallahu anhuma. To haka Annabi alaihi salam ya dinga yi. Kuma Ubangiji ya ce da shi fasda abi ma tumar, ka bayyana abin da aka umarce ka na saƙo. To Annabi alaihi salam fa kuma ya tsunduma, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga wannan kabila, ya shiga wannan kabila, ya shiga wannan kabila, ya shiga wannan kabila. Sana Abubakar radiyallahu anhu yana raka shi. In an je za su tambaya mai izo da shi, zai gaya musu akwai sada zumunci, akwai tsarkake abubuwa, cin halali, akwai bautawa Allah ɗaya. Haka ake ta bi, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi alayhi salamu. Wani gurin aka je sana Abubakar ce to ishiru, ni ne wanda zan yi bayani, dan ya san kan kabilan Larabawa. Da haka aka dinga yi wa ɗan tsalle can, wannan tsalle can, wannan tsalle can, wannan tsalle can. Haka aka dinga yi. Da ya ga kuma kamar ƙofa ta rufe, to sai ya ga cewa ya kamata ya buɗa ya bar Maka, ya je wa'insu garurrukan. To sai ya tafi Ɗa'ifa. Ya je Ɗa'ifa, sai ya je gurin Ibn Abdi Yalil, ya same shi, babba ne a garin. Ya ce masa na zo da wani abu zan yi maka bayani, in ka karɓa shi kenan, in baka karɓa ba to ka rufa min asiri, kar ka tona, kar ka yi wani abu. Sai ce masa menene? Sai ce Allah ne ya aiko ni, ni annabi ne. To yana jin haka sai ya kururuwa ya ce ina wawayen gari, ina matasa, ce ku ɗau duwatsu ku raka shi da jifa. To shine fa suka ɗauki duwatsu suka dinga jifa. Daga shi sai Zaidu ɗan Harisu tare da noma. Zaidu yana karewa, ana yi masa rauni. Sai ga Zaidu ya ga jinin Annabi suna zuba a ƙasa, hankalinsa ya tashi. Annabi sai yana tafiya a ɗimauce, suna jifa, suna zagi, suna kururuwa har ya fita daga nan. Sai da je ƙarni Sa'alab, to a nan ne ya zauna, sai ya samu nutsuwa. Lisan duk jikinsa jini yake. To a nan ne yawa Ubangiji wata addu'a wadda yake cewa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk abin da ya same ni, in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, in dai ba fushinka a tare da ni Allah ban damu da shi ba. Yace lakal utuba hatta tarda, zan zo durƙusa a ƙofar ɗaki, a dokin ƙofa har sai ka yarda da ni. To a nan ne ya ce da shi ilaman takiluni, gawa za ka tura ni? Ila qaribin mallaktahu amri aw ba'idin yatajahhamuni, makusanci da ka ɗauki al'amari na yake hannunsa, ga irin yadda suke mun, ko kuma na nesa wanda yake mun wauta. To shine ce lam yakun bika garbun alayya fala ubali. To a nan ne mala'ika Jibril ya zo, sai ya ce da shi ga mala'ikan duwatsu an ba shi izini duk abin da ka ce masa ya yi. Mala'ikan duwatsu ya ce masa Ubangiji yana gaishe ka, ya ga abin da aka yi maka, in ka yadda yanzu zan sa dutse in mutsike garin gabaki ɗaya. Sai ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allah ka shirye mutane na rashin sani ne.
Ina fatan a tsatsansu a samu wanda zai bauta wa Allah ɗaya. To sai ya hana. Wannan ya ta nuna mana Annabi alaihi salamu kirkinsa da rahamarsa. Shine wani mawaƙi cewa garimu gari karimun, wanda yake bin haƙƙin karimi ne, haƙƙi yake bi amma sai haƙura ya yafe, sannan kuma da hangen nesa da kyautata wa Allah zato cewa a cikin iri-irinsu za a samu zai bauta wa Allah ɗaya, kuma hakan ta samu aka zo aka yi. Kuma abin mamaki, wa'annan mutanen wanda suka yi masa wannan, bayan abin ya zo ya yi samu nasara har Maka ya ci, su suka sake ɗaura ɗamara za su zo su turmishe shi a Maka ɗin ba. Ya bar garin Makan ya fita, ya fita ta Shabika, ya je shi ne yaƙin Hunaini, ya je tadda su sun tada dakaru, sun ɗauki danƙo irin basusa ɗin nan. To a wannan lokacin sabon Annabi samu suna da yawa, ko da za mu zo nan gaba, amma ɗan dalili ne yasa na shigo da wannan. Suka taho wannan gurin, sai suka dinga ganin suna da yawa, wasu 12,000, lan nughlabal yawma min qilla. To Ubangiji shi kuma kishi ne da shi, in dai mutum yana son ya aran gama da Allah ba zai kau da kai ba, to ya kalubalanci wahadaniya, to zai karya shi. Suna zuwa sai kau da kai, suka dinga harbi da wasusa, sabai suka tarwatse a lokacin nan. Annabi alaihi sai mutum biyar ko bakwai suke tare da shi. To kuma akan alfadara daman yake. Shi ma za mu zo nan gaba cewa yadda Annabi su dukkan dabbar da ya hau akwai saƙon da yake ba duniya. To ya hau alfadarar wannan ta fashiga, sai da suka dinga riƙe ta, ya sauko yana faɗa musu lokacin ba kowa sama da mutum 10,000 sun kewaye shi, yana cewa anan nabiyu la kazib, ni annabi ne ba ƙarya ba, kuma ni ne ɗan Abdulmuɗalibi. Identity na sama ya fito da shi, na ƙasa ma ya fito da shi, wanda ba jin tsoro ko ma me zai faru ya faru. To aka yi wannan, ya ce Abbas na da asaba Samura, kirawo ma'abota bishe farar ƙaya. Shi ne ce ya lal musulmin, an ce na da gwarjen murya, in yi magana don kamar kilomita 5 ko fiye da ka sai a jiwo. Sai suka je suka ce ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, suka dawo. To aka dinga ɗauki ba daɗi, aka dinga ɗauki ba daɗi, suka ba nasara. To sai da Annabi sai ga haka, sai ya ce ihzim hum, na roƙe ka Ubangiji, wa rabbil Ka'aba, da ubangijin Ka'aba na rantse ka karya su. To ya dama a cikin al'ummarsa akwai malau a ƙasan alallahi la abarrahu balle shi, sai zai kamar ka jera kekuna ko ne ka sa shi a ture, haka suka dinga zubewa, aka karya su. A nan Khalid ibn Walid ya samu rauni a gadon bayan, sai zama baya iya zama, sai dai kifa ciki. Annabi zai shafa shi kawai tashi, sai ya hau doki kawai aka ci gaba. To da aka gama wannan yaƙin, to a taɓa samun dukiya kamar ta ba. Raƙumi kaɗai an samu 21,000, tsakanin tinkiya da akwai an samu 140,000. Tattaro su da zinare aka taho da ya zo Ji'irrana. Ji'irrana shine inda ake cewa da shi Umra su Kubra. Duk wanda yake son zai ɗaura umra a garin Makka, to ko ya je can, tsakaninsu da cikin garin Makka kilomita 50 ne. To a nan ya sansani, a nan ya raba wannan ganimar gabaki ɗaya ta raƙuma guda 21,000 da tumaki 140,000, ya rabar da su, ko da gashi ko kofato bai ɗauka ba. Alayhi salam ya ce musu ba za ku same ni matsoraci ba, ba za ku same ni mai rowa ba, da dukkan duwatsun Tihama kuɗi ne zan rabar muku, ba zan rage komai ba. To sannan ya ɗaura umra, izo Maka, ya umra ya tafi. To abin da ya sa na jawo wannan, wa'yanda suka yi wa'yannan abubuwan, bayan ya koma Madina alayhi salam, sai talauci ya faɗa musu. Sai aka samu duk ƙasar Laraba ba wulakantattu irinsu. Sai ga su sun taho da jama'a, suka faɗi gaban Annabi alaihi suna huruwa, suna neman taimako. Duk abin nan da aka riba ce, Annabi alaihi sai ce wanda duk nasa yake nan bai tafi ba, na karɓa bashi, kuma yar musu da kayansu. Sai mayar musu da kayansu gabaki ɗaya, ya yafe musu alayhi salam. Wannan munasaba ce ta sa na ɗauki waccan ma, nan gaba za in aka zo wajen yaƙe-yaƙe zan zo da wannan insha Allah. To wannan su ne abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalamu yana isar da saƙo. To ya samu kusan shekaru yana yin wannan alaihi salatu wassalamu saƙon, ya shiga wannan ƙabila, shiga wannan ƙabila, shiga wannan ƙabila, shiga wannan ƙabila. To har kuma lokacin da su mutan Makan suka yi ta musulunta, sanadid Su sai na Umar radiyallahu anhu da sauransu, wanda kafin su musuluntan abin ya zafi, yan gata ana ta azabtar da su, ana ta musu uquba, ana ta musu uquba. To da ya ga haka shine sai ya ce ai sai a tafi ai hijira. Suka tafi Habasha, suka je can kuma aka sake wata hijirar da ta biyu. Waɗansu daga nan ma sannan suka wuce suka tafi Madina a bayan an yi wacan hijirar zuwa Madina. To a nan abin da nake so na fara nuna mana, abin da shi Waraqatu ibn Nawfal ya faɗa ya fazo. Tun da ya zo yana wannan kiran har ta kai sai da ta faɗa ifa, akwai abubuwa da suka yi masa alaihi salam. Farko sun yi timbe, sun ce ba su yarda da shi ba, don me za a daina bauta wa gunki? Abu Jahal ya tada wauta yana ta faɗa shi ba za a Abu Sufyan ya ce a'a, ƙaddiril umura haka ƙaddiriha, ka kalli abu da zurfi, ba magana gunki, gunkin me yake wake ta gunki kake wannan abin kana gwangwama numfashi. Abin da yake magana tattalin arzikin ƙasarmu ne a ciki, domin ƙasashen Laraba da ko'ina suna zuwa Maka, suna zuwa suna yin hajji a nan, suna yanke yanke, suna ka dabbobinsu, ana ta ciniki. Idan ya rushe wannan gunkin, wannan ne duk zai tsatsiya ce zami wannan zaka kalla. To shi ya kalli abin ta wannan. To a ƙarshe sai suka ƙoƙarin, ya zo yana sallah, sai aka ɗauko mahaifa ta raƙumi da ta haihu, sai aka ɗora masa aka. Sai daga danginsa ne wani suka zo suka ɗauke masa, wanda da a Sadiqul Amini suke ci, amma da saƙon izo sai suka mai da shi wannan. Wata nan ya zo yana sajada, Ibn Abi Mu'ayt wanda Abu Jahal ya sani da ya sa kafarsa a kan wato bayan kan Annabi su mai albarka, ya dinga girgiza Annabi alaihi salam, ce sai da ya ji ran nan kamar idanuwansa za su zazzage. To amma fa da ya ɗaga ran nan ɗin, to fa sai ya addu'a, ya addu'a, wane wane wane, dukkanin wanda ya kama sunansa ba wanda ya da gida ran Badar, duk sai da suka mutu. To sannan bayan sun masa wannan, sai a zuwa dinga zuba kaya a hanyar da yake bi alaihi salam. Sannan a ce a je a dinga masa sharri. In ya zo da Qur'ani sai ce inna ma yu'allimuhu bashar, ai ta faɗa mutum ne ke koya masa, bal iftarahu bal huwa sha'ir, ƙirƙiro shi kawai mawaƙi ne. Haka suka yi ta jifansa da abubuwa iri-iri, abin ya dai sa gabansa kawai yake. To da ɗan Mugira shi ya gani, ya je aka tura shi ije ya samu Annabi alaihi salamu. Da ije ya sai da Annabi alaihi salamu ga saƙo, mutan Maka sun turo ni. Ya ce to faɗi. Sun ce in sarauta kake so za su sarauta ka, in shugabanci kake so za su shugabantar da kai, in dukiya kake so za su tattara kuɗi su baka sai ka fi kowa kuɗi, in aure kake so za a duba yadda tafi kowace ya kyau da nasaba, ita za a aura maka. Sai ce musu ba wannan nake yi ba, Allah ne ya aiko ni da saƙo. In kuka karɓa girma ne naku, in ba ku karɓa ba sai na yi haƙuri, sabartu li amrillahi. Ya ce masa amma in ka gama baka da sauran za ka faɗa, saurare ni. To shine Annabi alaihi salamu ya karanta masa suratu Fussilat. Sai ya dawo. Da ya dawo gurin mutanen Makka suka ce masa yaya? Sai ce ni na san nau'in waƙa iri-iri. Ya ce wannan abin da yake faɗa, in wannan abin da yake faɗa, inna lahu laɗarawa, abu ne mai ɗanɗasheshen kyau mai burgewa, wa inna lahu lahalawa, ɗanɗanansa kuma mai daɗi ne, wa inna asfalahu lamugdiqun, ƙarƙashinsa ruwan daɗi ne garanda, wa alahu lamusmirun, samansa kuma kwantsar 'ya'ya zai yi. Ya riba ce kake nan, faɗa mana gaskiya. Shine Allah ce summa abasa wa basar, sai ya ɗaura fuska ya shuru. To me za ka faɗa? Ce in haza illa qaulul bashar, kai faɗan mutum ce. Sai Allah ce to sa uslihi sagar, sai na ƙona shi da wutar sakara. Wa ma adraka ma saqar lawahatu lil bashar, za ta kama gashin kansa, naman kanta kwai. To haka aka yi da shi akan wannan alayhi salatu wassalamu. Mutan Maka suka ta yi, a ƙarshe suka sa shi sai da iyalinsa da Barin 'ya'yansu da sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, aka dawo nan ma abu ya ƙara yin zafi. To sannan kuma aka ce abu da ya fara shiga cikin ƙabilu daban-daban daban-daban daban waɗanda yake so ko za su karɓi addini, nan ma suka haɗa kai. In aka je aka ga ƙabilu sun zo aikin hajji, sai a gaya musu cewa ku yi hankali, akwai wani ya bayyana a cikinmu, sai su danganta masa majanunanci, zai dinga kiran ku ku zo ku karɓi kaza kaza, ya raba tsakanin ɗa da uba, ya raba tsakanin mace da miji, ya raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin abokin hulɗa da abokin hulɗa, ku yi hankali da shi kai ɓad da ku. To sai su yi wannan. To a nan zai sa ga suna neman annabi su me ya zo da shi. To ya shiga nan ya fita ya faɗa wannan, ya faɗi ganin, ya fita ya gaya wa'annan. To har Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mutanen Madina su kuma suka zo suka same shi alaihi salamu, mutum 11. To ya hulɗa da su, suka yi masa mubaya'a, suka tafi. To sannan bayan haka kuma da shekara ta sake dawowa, shine shekara ta 12 kenan. Shekara ta 11 da saƙo wa'annan suka zo. A shekara ta 12 ko mutum tara suka zo. To a shekara ta 13 ce wadda ita za a hijira, aka samu mutum 72, 70 da ko mata biyu suka zo. To a nan ne aka yi bai'a. To a nan nake ganin ya kamata na sa aya, mun tashi kuma sai a yi maganar yadda aka yi tsare-tsaren da aka yi mubaya'a kuma har aka yi hijira, da dalilan da suka sa Annabi alaihi ya zaɓi ɓangaren Madina, da abin da Madina take da shi na strategy da aka zaɓe ta aka koma can ɗin, da kuma irin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya game da su a wannan zaman da da kuma yaƙe-yaƙen da aka yi wajen guda 77 a cikin shekara 8. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.